وقام بالحجة ميزان دجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من صار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 22 ga watan Al-Muharram, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan 7 shekara 2026. Wannan wa'inda suke biye da mu a kafofin sadarwa a zamanance, wannan shine majalisi na shida a na huɗu a cikin karatuttukan da muka fara, kuma muka ce idan Allah subhanahu wata'ala ya ara mana lokaci, shekara mai zuwa in ta zo, to zai zamanto kowace shekara da izinin Allah za mu dinga tattauna waɗannan matsaloli da suke da alaƙa da aƙidun 'yan Shi'a, waɗanda aƙidu ne suka sha bamban da na ragowar al'umman musulmi. Saboda haka muna ba waɗanda suke biye da mu shawara, wanda bai saurari na ɗaya ba da muka fara nan ya koma, wannan shine zama na huɗu. Kuma za mu ci gaba da tattauna waɗannan matsaloli gwargwadon kwanakin da muke da shi cikin wannan wata na Al-Muharram, saboda mun ga ƙa'idar da malamai suke faɗa cewa ta'khirul bayani, jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatan ai bayani, haramun. Ɗan Shi'a suna amfani da wannan fursa da ƙoƙarin nuna wa duniya cewa suna jin tausayin kashe al'imamu Husaini. Wannan sai ta ba su damar farmako mutane da farauto imanin mutane da kuma amfani da siyasar duniya a yanzu lokacin da ake rigima tsakanin wa'annan ƙasashe guda biyu, har ya zamanto da yawa suna so su manta ma asalin abin da aƙidar Shi'a ta gina a kan shi. A majalisin da muka fara yi a nan na farko, inda suke biye da mu, mun faɗi cewa ɗaya daga cikin sababin rigimar musulmi da 'yan Shi'a shine duk musulmin duniya suna da usul na addini waɗanda ake ce musu arkanul imani guda shida, yayin da Shi'a suke da guda biyar, aka san na ragowar al'umman musulmi. Sannan ragowar musulmi suna da shika-shikan musulunci guda biyar, yayin da 'yan Shi'a suka akasa suke da guda shida su kuma. Muka kawo maganar Ni'matullahi Aljazairi cikin Al'anwarun Nu'maniya, ya ce inna la nastami'u ma'ahum, yana nufin Ahlus Sunna, ya ce ba za mu taɓa haɗuwa da su akan Allah ɗaya ba ko annabi ɗaya ko shugaba ɗaya. Ya ce in dai wannan annabin da aka aiko, to wannan annabin in dai Abubakar ne khalifan wannan Abubakar ɗin, to annabin ma ba mai yadda da shi ba, Allah ma da ya aiko annabin ba mai yadda da shi ba. Haka Ni'matullahi Aljazairi ya faɗa cikin Anwarun Nu'maniya. Wanda suke biye da mu, na ce musamman ɗalibai da za su tashi su yi bahasi, wa'annan da kake gani duk littattafan Shi'a ne. Duk abin da ka sani a aƙidar Shi'a, hatta maganin cewa Ƙur'ani na da matsala, daga wannan tsarin ne aka samu matsala. Sai muka ce to in baka sani ba, hatta maganin cewa sahabbai sun kafirta, daga nan ne fa suka kafirta. An naɗa mutum 12, naɗin ƙarya wanda ba aya muhukama, babu hadisi muhukami. Na rantse da kaɗaitar zatin Allah, duk hadisin da 'yan Shi'a za su kawo kan wannan matsala ko aya, sai dai su murɗa ta, amma wallahi babu aya muhukama a Ƙur'ani. Akwai abin da malamai suke ce masa qat'i subut, qat'i dilala, sannan kuma akwai qat'i subut, sannan da nu dilala. Qat'i subut, qat'i dilala. Yanzu Qur'ani Duk musulmi sun yarda cewa Qur'ani bai buƙatar a ce akwai wata aya da za a bincika isnadi ta inganta ko bata inganta ba. Ya zama qat'i subut Qur'ani. To amma Qur'ani dukkan shi ne qat'i dilala? A'a, akwai qat'i dilala, qat'i subut, sannan kuma akwai qat'i subut zanni dilala. Dukkan nassin da yake ɗaukan ma'ana sama da ɗaya a Qur'ani ya zamanto qat'i subut amma zanni dilala. Yanzu kaman salasata quru, ai kaga malamai sun yi saɓani cewa salasata quru ɗin nan da Allah ya ce, shin jini uku ake magana ko tsarki uku? Kaga ya zama qat'i subut amma zanni dilala, saboda ba ma'ana ɗaya yake ɗauka ba. Amma yanzu Muhammadur Rasulullahi, Annabi Muhammad manzon Allah ne, tun da kake a rayuwarka baka taɓa ji wani ya zo tafsiri ba yana ce maka to an yi saɓani, malamai wasu na ganin cewa to annabi da wannan ayar manzon Allah ne, wasu na ganin ko qul huwallahu ahad. Ka taɓa jin ana saɓani an ce maka malamai na saɓani, wasu na ganin Allah ɗaya ne, wasu na ganin Allah ba ɗaya ba ne? To wannan matsalar da 'yan Shi'a suka ce ta fi imamai sun fi annabawa daraja. Yanzu naɗin da Allah ya yi wa Annabi Dawudu a Ƙur'ani, ya faɗa kai tsaye ce: "Ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi." Dala yanzu akwai mai musun cewa Annabi Dawudu Allah ya sanya shi khalifa a doron ƙasa? Saboda wannan qat'i subut ne kuma qat'i dilala ne. To yanzu da mun samu aya a Qur'ani Allah ya ce: "Ya Ali bin Abi Talib, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi," magana ta kare ko bata kare ba? Magana ta kare. To irin wannan nassin muke buƙata wanda ba zai ɗauki tawili ba a Qur'ani ko a hadisi, su ce kai tsaye ga inda annabi na ɗin. Wannan shine abin da ba za su kawo ba. Muka ce waɗanda suka naɗa Ali bin Abi Talib, Al-Hasan bin Ali, Al-Husayn bin Ali, Ali bin Al-Husayn Zainul Abidina, Muhammad bin Ali Al-Baqir shine na biyar, Jafar bin Muhammad As-Sadiq na shida, Musa bin Jafar Al-Kazim na bakwai, Ali bin Musa Ar-Rida takwas, Muhammad bin Ali Al-Jawad tara, Ali bin Muhammad Al-Hadi 10, Al-Hasan bin Ali Al-Askari, sai Muhammad bin Al-Hasan Al-Mahdi Al-Hujja Al-Ga'ib Al-Muntazar Al-Qa'im. To waɗannan mutum 12 da kaji na faɗa maka a nan gurin, tsarin nan guda 12, Shi'a mai limamai guda 12 wacce ake yi a Najeriya, wacce kuma ita ce shi'ancin da aka shigo mana da shi daga irin Najeriya. Tsarinsu shine wa'annan mutanen guda 12 su Allah ya naɗa su zama khalifofi bayan annabi. Duk wanda ya yadda cewa ba su aka naɗa ba, to arne ne, ballantana Abubakar da Umar da suka ce kwatayi. Bari mu saka wasu daga cikin irin maganganun da mutanen nan suke yi akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma asali wannan matsalar ita ta janyo. Ku ji daga ciki. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu. Za ku ji daga ciki. Bari mu saurari wannan kun.
An ga Abubakar da Umar a jahannama. Umar ai akwai dalilan dan wuta ne, Abubakar akwai dalilin dan wuta ne, amma wa'annan ayan wuta ne, sun zalunci Fatima Zahra salam.
Kundi an gama Abubakar, kuma asali daga wannan maganan wulayen din. To ba wai su ɗin da suka ce kwata suka yi ba, kai ɗin ma da kai yadda cewa ba wannan shine tsarin da Allah ya mafa. Na rantsi da Allah, ko ɗan Shi'a ya faɗa ma ko kai ya faɗa ma, sai dai ya maka mu'amala ta munafiki. A zahiri yadda kai musulmi ne, amma a baɗinin ka arne ne. An fahimta yi? Bari mu ji shi.
Allah da iyalan gidan annabta. Eh, da nace aduwwul lahi ne ko menene?
Da kace yana jahannama.
Eh, yana jahannama, yana ina to.
Yau zan ya abin da yana wuta ne kawai masu cewa suna wuta.
Eh, ba ga nan ba, irin su Fir'auna da sauransu, duk irin wa'annan da suna wuta daban-daban, dukkan suna jahannama. Akwai riwayoyi daga imamai da suka nuna suna jahannama, ba da kai kawai na gani ba.
Ba za a cire ta ba, a dai san yadda za a rage ta.
Da kun ga sai faɗi wani littafi cewa Jaza'u a Ada'uz Zahara fi Darid Duniya, sai ya faɗi cewa na Hashim al-Bahrani ne. Wannan malamin da yake da wannan littafin shi ya rubuta wancan littafin. Kuma kun ga da ya zo wajen hukunci sai mu ƙaranan Abubakar da Umar da Fir'auna. Haka yi. Bari mu ci gaba da shi.
Ka je ku nemi wannan littafin ku gani, akwai riwayoyin ma'asumun waɗanda ke nuna an ga Abubakar da Umar a jahannama, da irin su Mu'adh bin Jabal.
Wanda an ga Abubakar, alga ta malam, in dai ba ahli sunna ya yaudar kai shi ba. Allah, wanda yake da itiqadin Abubakar dan wuta ne, shi yana ma da yaƙinin an goshi a ciki. Lala, wani musulunci kai kake da shi da zai yarda da shi? Bari mu ci gaba da jikuli.
Da duk irin su Muawiya, duk akwai riwayoyi, ba gaggawa ba ne.
A misali, ai da za ka ga mutane don wani ya faɗa misali ya faɗa wani zai ce wai ya yi wa Allah.
In to irin wannan yalla misali baka da wani dalili ne qat'i shar'i ke nuna wannan dan wuta ne, amma Umar ai akwai dalilan dan wuta ne, Abubakar akwai hujjojin dan wuta ne, shi kenan khalas. Yalla kai kana magana wani dan garin ku ne ko dan ba ka ko wani abu ne kama da wannan, da gaske ne wannan wani sha'ani ne na bawa da Allah ya sha'anin su, amma wa'annan yan wuta ne, sun zalunci Fatima Zahra salamu alaiha da iyalan gidan Annabi.
Allah ƙara la'antar.
Amin, la'anahumullah, mun gode.
Kun ji, bayan ya gama faɗa ya ce Allah ya ƙara la'anta su. Mai tambaya kuma ya ce amin, aka ƙarasa haka. Ni abin yana ban mamaki ne, ba wanda za ku haɗu da shi a hanya ka ce Allah ya la'anci uban shi ba ku rigima da shi ba. Kuna ganin zai yi ku haɗu da mutum a hanya ka ce Allah ya la'anci ubanka, musamman ma a yi rashin sa daidai lokacin uban ya mutu da uwar, yana cikin jin zafin mutuwar su, ka ce Allah ya la'anci ubanka, ka ga yadda za ku ƙare da mutum. Eh? Amma kaga kuma daga wannan ne, wannan Usulul Kafi ne na in Shi'a, ka gan shi nan. Bari mu karanto wani abu daga ciki akan matsayin ita imaman nan kafin in tafi inda nake so in tafi. A wannan littafin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, ya kawo a babu ma nassallahu azza wa jalla wa rasuluhu alal a'imma wahidan fa wahidan. Wai babin da ke magana cewa waɗannan imaman fa da muka karanto yanzu, Allah ne ya naɗa su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ka ji guda 12 nan. Ya kawo ruwayoyi mabambanta, ya kawo a wannan babun hadisi mai lamba ta 6 daga Abil Jaru an Abi Jafar ƙala, ya ce samitu Aba Jafar yaqulu, na ji Abu Jafar yana cewa faradallahu azza wa jalla alal ibadi khamsan, Allah ya farlanta wa bayi abubuwa guda biyar. Aka zo arba'an, sai suka yi riko da huɗu, wa taraku wahidan, sai suka bar ɗaya. Qultu, sai na ce atusammihin li, zaka faɗa min hudun da suka yi riko da su suka ajiye ɗaya? Ji'iltu fidaka, Allah ya sa ni in zama fansa gare ka. Faqala, sai ce as-salatu, sun yi riko da sallah. Wa kana an-nasu la yadruna kayfa yusalluna, mutane ba sanya suke yin sallah ba. Fa nazala Jibra'ilu, mala'ika Jibril ya sauka, fa qala, ya ce ya Muhammad, akhbirhum bi mawaqiti salatihim, faɗa musu lokacin sallah. Thumma nazalat az-zakatu, sannan sai zakka ta sauka, shine abu na biyu da mutane suka yi riko da shi. Fa qala, sai ce ya Muhammad, akhbirhum min zakatihim ma akhbartahum min salatihim, faɗa musu yadda za su yi zakka irin yadda kai bayanin yadda za su yi sallah. Thumma nazala as-sawm, sannan sai azumi ya sauka. Fa kana Rasulullah idza kana yawm Ashura, manzon Allah sai idan ranan Ashura ta yi, ba'asa ila ma hawlahu min alqura fa samu dhalika al-yawm. Yanzu gashi a littafin insha Usulul Kafi sun tabbatar da cewa ana yin azumin Ashura. Gashi ruwaya ce cewa da azumi ya sauka sai ya zamanto farko kafin a farlanta azumin Ramadana, da a wani azumi ake? Azumin Ashura ake.
Fakana Rasulullahi idza kana yawm Ashura ba'atha ila ma hawlahu min alqura fasamu dhalika al-yawm. Sai ya aika ya ce aje ayi azumi. Kenan sai da aka fara yin azumin Ashura a matsayin azumi na wajibi kafin azumin watan mai. Sai suka ce fa nazala shahru Ramadan, sai watan Ramadan ya sauka baina Sha'aban wa Shawwal, tsakanin Sha'aban da Shawwal. Kenan sai aka daina Ashura, sai aka koma anawa. Kenan nan wannan ruwaya cewa fa kana Rasulullah idza kana yawm Ashura ba'asa ila ma hawlahu min alqura fasamu dhalika al-yawm. Kenan annabi yana yi, shi yasa yake aikawa sai ce ayi. Sai suka ce fa nazara Jibra'ilu, sai mala'ika Jibril ya sako. Fa qala, sai ce akhbirhum min hajjihim, ba su labari yadda aikin hajji yake, ma akhbartahum min salatihim wa zakatihim wa sawmihim, irin yadda ka ba su labarin yadda za su yi sallah da azumi da zakka da aikin hajji. Kenan yanzu guda hudun da ya ce zai faɗa mutane sun yi riko da su, sun bar ɗaya. Yanzu ya faɗi hudun. Sai ya ce sun manazilatul walayatu, sannan sai wilaya ta sauka. Da wilaya ta sauka shine yadda cewa wa'annan mutum 12n su Allah ya naɗa. Wa inna ma atahu dhalika fi yawmil juma'a bi Arafa. Kuma wai wannan magana ta zo wa annabi ranar Juma'a a Arafa ne. Anzalallahu azza wa jalla, Allah ya saukar wa da annabi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Wai yau na yi me na cika muku addini, ni'imata ta cika. Sai suka ce wa kana kamalud dini, to cikan addini ya kasance ne bi walayati Ali bin Abi Talib, cewa dole ka yarda da naɗin wa'annan mutum 12 tun daga kan Sayyidina Ali, da shi addini ya cika wai. An gane? Faqala inda zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wai sai manzon Allah ya faɗa lokacin ya ce ummati hadithu ahadin bil jahiliya. Sai manzon Allah ya ce wa Allah, ka san fa al'umma ta ba su daɗe da musulunta ba ba. Wa mata akhbartuhum bi hadha fi ibn ammi, yaushe zan faɗi wannan akan ɗan amina? Ya ƙulu ƙa'ilun, saboda ina kada in faɗa mai magana ya ce, wa ya ƙulu ƙa'ilun, wani ma ya ce. Faƙultu fi nafsi min gairi an yantiqa bihi lisani, sai na faɗi wannan a cikin raina, in ji manzon Allah, ba tare da harshe na ma ya furta ba. Yace fa atatni azimatun, sai ga wani babban lamari ya zo mu min Allah azza wa jalla batlatan aw adani, ba zato ba tsammani sai ga wani abu kawai daga wajen Allah ya zo yana kyacewa gare ni, cewa illam uballig an yu'adhibani, cewa wannan abin da kake tunani a ranka, idan fa baka isar ba Allah zai maka azaba. Yace to wai lokacin ne fa nazalat, sai ta sauka, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nasi. Sai suka ce fa akada Rasulullahi bi yadi Ali, sai manzon Allah ya kama hannun Sayyidina Ali. Fa qala, sai ya ayyuhan nas, innahu lam yakun nabiyyun min al-anbiya'i, ba a taɓa samun wani annabi daga cikin annabawa ba, illa mimman kana qabli, wanda suka zo gabana, illa wa qad amarahu Allah, face Allah ya rayar da shi, thumma da'ahu fa ajabahu, sannan in lokaci ya kira annabin ya koma zuwa ga Allah. Sai annabi ya ce wai a wannan ruwayar fa aushaka an ud'a fa ujiba, to ni ma an yi kusan kira na, zan koma ga Allah, zan amsa. Wa ana mas'ulun, ni za a tambaye ni na isar da saƙon Allah. Wa antum mas'uluna, kuma za a tambaye ku. Fa ma za antum qa'iluna, in an tambaye ku gaban Allah gobe alkiyama me za ku ce? Fa qalu, wai sai sahabbai suka ce nashhadu, man shaida, annaka qad ballagta wa nasahata wa addaita ma alayka, za mu shaida cewa kayi nasiha, ka sauke nauyinka. Fa jazakallahu afdala jaza'il mursalina, Allah ya maka sakamako mafificin sakamakon da yake wa manzanni. Fa qala, sai manzan Allah ya ce Allahumma sha'at thalatha marrati, Allah ka shaida su uku. Thumma qala, sannan sai ce ya ma'asharal muslimina, ya ku taron musulmai. Sai ya ce hadha waliyukum min ba'di, wannan shine shugaban ku bayana. Falyuballighu shahid minkum al-ga'iba, to duk wanda kenan ya isar da sako da wanda bai nan.
Wannan fa shine tsarin cewa an yi naɗi. Ina so mai saurari na ya sa hankali in kana ahlus sunna. Kun ga wannan wilayar da nake faɗa muku cewa mutum 12n nan an sa cewa su za su yi shugabanci bayan manzan Allah. Eh, kakka taɓa yadda in baka yadda da tsarin cewa waɗannan mutanen shugabanni ba ne, su Allah ya naɗa, sahabbai suka ƙwace. Na rantse maka da Allah, ba ran da za ka zama musulmi a gurin ɗan Shi'a, babu. Kaga gashi muna karantowa daga littattafansu akan wannan nema. Duk wata aya da ka sani ta Ƙur'ani suke murɗata, su jirkita ta, su bata muguwar ma'ana, sai su ce ai akan wannan ayar ta ainihin wato sauka. Barin ba ku misali ku gani daga cikin misalai. Yanzu nan cikin Usulul Kafin nan, a wannan babin da ya kawo ya tattara abubuwa a cikin shi, wannan a cikin Usulul Kafi da ya kawo ya tattara abubuwa a ciki a Kitabul Hujja. Barin karanto wasu daga cikin tafsiran da suke yi akan ita wannan wulayar, akan wannan ayar. A shafi na 264, an al-Hasan al-Qummi an Idris bin Abdullah bin Abi Abdullah qala, ya ce sa'altuhu, na tambaye shi, an tafsiri hadhihi al-aya, ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum min al-musallin. Sai ya ce na tambaye shi me yasa ɗan wuta ba za a ce me yasa kuka shiga cikin wuta sakara ba? Kaga laifin farko za su ce lam nakum. Qala, sai ya ce ana bidhalika, abinda Allah yake nufi da wannan shine lam nakum min atba'il a'imma, saboda ba ma cikin mabiya wa'annan mutum 12. Ba sallah Allah yake magana ba. Wannan gashi fa cikin littafin mutanen nan fa. Sai suka fassara kalmar sallah da a'imma ɗin nan. Sai ya ce qala Allah tabaraka wa ta'ala fihim, wai Allah ya ce was-sabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabun, amma tara an-nasu yusammuna alladhi yali as-sabiqa fil halabati musalli, fadhalika alladhi ana haythu qala lam yakun min al-musalli, shine lam nakun min atba'is sabiqina. Wa'annan sune magabatan da bamu bi su ba. Shine kaji riwaya ta farko ko? Riwaya ta biyu a cikin wannan gurin da suka kawo, an Abi Ja'far fi qaulillahi azza wa jalla wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an mai, sai suka ce abinda Allah ke nufi ya qulu la ashrabna qulubahum al-imana, da mutane sun tsaya akan hanya da mun shayar da zukatansu imani. Sai suka ce wa tariqatu, ita hanyar da Allah yake magana, hiya walayatu Ali bin Abi Talib wal Ausiya, shine yadda cewa wannan mutum 12 su Allah ya nada, to shine wa Allah wasaqamu ala tariqa. In ka sake tafiya cikin wannan shafin, an Muhammad bin Muslim qala, yace sa'altu Aba Abdullah an qaulillahi azza wa jalla innal ladhina qalu rabbuna Allah, wa'inda suka ce Allah ne ubangijin, sun mastaqamu. Faqala Abu Abdullah, sai Abu Abdullah yace istaqamu ala al-a'immati wahidan ba'da wahid, wai sun tsayu wajen bin wa'annan imaman ɗaya bayan ɗaya, shine ma'anan innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, shine summa istaqamu. Kenan yanzu ka gane cewa fa in fa baka yadda da wannan tsarin fa, kai baka da mahalli ma addini ba ma. Eh, to shine sai yake cewa tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu. Idan ka sake tafiya a cikin wannan shafin, an Abi Hamza ta kala, yace sa'altu Aba Abdullahi, na tambayi Jafar Sadiq akan faɗin Allah innama a'idukum biwahida. Fa qala, sai ce ba Allah ya ce innama a'idukum biwahida ba? Mai ma'anan ina muku wa'azi shine ku haɗu ku bauta ma Allah ɗaya, shine an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Idan kuna ku biyu ku bauta ma Allah, in kowa a ɗaiɗaikun shi yake bauta ma Allah, sannan ku tsaya ku yi tunani cewa ma bi sahibakum min jinna. To sai suka ce wai wannan innama a'idukum bi wilayati Ali, wai Allah yana muku wa'azi ne da wilayar Sayyidina Ali. Hiya alwahidatu, ita ce ɗayan da Allah ke magana a can wannan. Qala Allah tabaraka wa ta'ala innama a'idukum biwahida. To yanzu nan gurin zan kawo A nan gurin, a cikin wannan shafin kuma akwai matsalar a cikin Tafsirul Qummi, sannan akwai matsalar a cikin wannan littafin na Hashim al-Bahrani. Bari ku ji ruwayar yadda take a cikin waɗannan guraren, cewa ƙarƙashin aya da Allah maɗaukakin sarki faɗa cikin Suratul Nisa'i, aya ta 137, cewa an Abdurrahman bin Kasir an Abi Abdullahi fi qaulillahi azza wa jalla innal ladhina amanu, wa'inda suka yi imani, summa kafaru, sannan sai suka kafirce, summa amanu, sannan sai suka ƙara yin imani, summa kafaru, sannan sai suka ƙara kafircewa, summa zdadu kufra, sannan sai suka ƙara dilmiya cikin kafirci. Da Allah bari ka je suwaye amanu kafaru, amanu kafaru, summa zdadu kufran. Lam yakun Allah liyaghfira lahum, Allah ba zai yafe musu ba, wala li hadiyahum sabila, kuma zai shiryar da su kan tafarki na daidai ba. Qala, sai ya ce nazalat fi fulanin wa fulanin wa fulanin, ta sauka akan Abubakar da Umar da Usman, su ne amanu summa kafaru, summa amanu summa kafaru, summa zdadu kufar, sannan sai suka ƙara dirmiya cikin kafirci. Wannan fa daga babban littafin su Usulul Kafi nake karanto maka ba da abin da suke faɗa. Kaman kai ne ahli sunna a ce maka ga hadisi ana karanto mutum daga Bukhari. To da aka faɗi wannan, wai amanu bin nabi fi awwal al-amr, sun yi imani da annabi a farkon al'amari, wa kafaru haythu uridat alaihim alwalayatu, sai suka kafirta lokacin da aka bujiro musu da wannan wilaya ta Sayyidina Ali. Hina qala annabi, lokacin da annabi ya ce man kunta maulahu, duk wanda ya kasance, mun ce haka suke fassarawa, amma ba shi ba ne fassara. Fa hada Aliyun maulahu. Summa amanu bil bai'ati li amiril mu'minina. To a lokacin summa innal ladina wato amanu, to imani na farko lokacin da annabi ya bujuro cewa ya naɗa Sayyidina Ali a matsayin shine shugaba in ya bar duniya, to lokacin amanu bil bai'ati li amiril mu'minina, sun yadda sun wa Sayyidina Ali mu sun yadda shugaba ne. Summa kafaru haythu mada rasulullahi, sai suka kafirta lokacin da annabi ya bar duniya, shine summa kafaru. Falam yaqirru bil bai'ati, sai suka ki yadda da wannan mubaya'ar da suka yi lokacin da annabi yana da rai. Sun mazdadu kufran, da suka yi imani suka sake kafircewa, suka sake imani suka kafirta. Sun mazdadu kufran bi akhri man bai'ahu bil bai'ati lahu. To shine bayan annabi ya bar duniya sun yi ridda saboda ba su yadda ba. To waɗanda kuma suka yi wasu yana albai'a suka yadda cewa shugaba ne, shine sun mazdadu kufran, sai suka ƙara dirmiya kuma cikin kafirci, ta yadda duk wanda ya wasu yana almubai'a sai su sa a kamo shi. Sai ya ce fa ha'ula'i lam yabqa fihim min al-imani shay'un. To wa'annan kakka ɗauka akwai wani abu na imani tattare da su, wani abu na tasararen imani babu, in dai wajen Abubakar da Umar ne da Usman. Wannan fa gashi fa cikin littafin Insha Usulul Kafi ba, kuma ba wannan littafin Usulul Kafi ba kadai, wannan matsalar ta zo cikin wannan littafin na wannan malamin nasu, wannan Hashimul Bahrani. Yadda ka ga na kawo ta anan matsalar, haka a wannan littafin ka gani a mujalladi na biyu a shafi na 148 a nan gurin, kaga inda na jalayi inda ya kawo innan matsalolin da ƙari ma cikin ababen da shi ya faɗa. Cikin abin da ya kawo na ƙari, bari ka ji riwayar da ya kawo, ya ce daga cikin Ayyashi an Jabir yake cewa qultu li Muhammad bin Ali, na ce wa Muhammad bin Ali, qaulullahi fi kitabihi, maganan Allah da ya faɗa a cikin littafin shi, summa kafaru, Allah da ya ce innal ladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufran, da wa ake? Qala, sai ce huma, su biyun da su ake. Su biyun wa kenan? Abubakar da Umar. Wasalisu, da na uku wa kenan? Warrabi, wani lokaci suna faɗa haka suna nufin Muawiya. Wa Abdurrahman wa Talha, sai suka fito suka sarraha sunan Abdurrahman bin Auf Da kuma Talha. Sai ya ce wa kanu 17 rajulan, wajen mutum 17 ne. Amma nan sai aka ambata maka su ne sun ma'amanu, sun makafaru, sun ma'amanu, sun makafaru, sun mazdadu kufara. Haka fa suke ɗabbaka tafsirin Ƙur'ani akan sahabban manzon Allah. Ni kullum maganar da nake, jama'a, mu daina yaudarar kanmu. Wanda ke kallon Abubakar munafiki, kwata-kwata bai da tasararen imani. Alga ta malam, sai ka dinga kiyasta kanka. Dan Allah, kai wani kallo yake maka? Wani kallo yake maka? Da yake cewa qala, sai ce cewa lamma wajjaha annabi Ali bin Abi Talib wa Ammar bin Yasir, yayin da manzon Allah ya fuskantar da Sayyidina Ali da Ammar dan Yasir ila ahli Makkah, zuwa ga mutanen Makka, qalu, sai suka ce ba asa hada sabiyu, manzon Allah ya aiko wannan yaron. Law ba asa ghayrahu ila ahli Makka, ina ma ya aika wani wanda ba shi ba zuwa ga mutanen Makka. Wa fi Makka sanadiduha, saboda Makka akwai manyan-manyan shugabanninta. Wa kanu yusammuna Aliyan as-sabiyya, wai suna kiran Sayyidina Ali suna ce masa as-sabi, li'annahu kana ismuhu fi kitabillahi as-sabi, wai saboda sunan Sayyidina Ali a littafin Allah sabi, ƙaramin yaro, haka suka faɗa. Shi yasa ina nan da halƙoƙi da izinin Allah wacce za ta ɗauki tu'unatu Shi'a, soke-soken da 'yan Shi'a suka wa mutanen gidan manzon Allah. Ba suna ƙaryan maganan bin Ahlul Baiti ba, a littattafansu da rubuce-rubucen malamansu da maganganunsu, sai na kawo maka maganar da aka faɗawa Ahlul Baiti tun daga kan Annabi, maganar da in ba littattafan Shi'a ba, ba inda za ka bincika ka samu wannan magana, sai na kawo. To kaga yanzu dama suna cewa sai da na Ali sauro. Inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fama ba'uda, sun ce sai da na Ali ne sauran nan. Wannan gashi a littafi a rubuce. Sannan kuma sun kira Sayyidina Ali da dabbatul ardi. Allah da ya ce wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, sun ce wannan dabbar da za ta fito Sayyidina Ali ne. Dan Allah, a kalle Sayyidina Ali a ce masa wai shine sabi ɗaya, shine sauro, shine dabbatul ardi. Irin waɗannan alfazu yana nan cikin littattafansu. Sai suka ce li'annahu kana ismuhu fi kitabillahi as-sabi, liqaulillahi azza wa jalla wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Sai suka ce wa huwa sabiyun, ai lokacin ya musulunta. Amma kaga da Ahlus sunna ne zai faɗa ya ce Sayyidina Ali ya musulunta yana yaro dan ƙarami, dala ba sai ya fassara abun ba, sai ya zagi Sayyidina Ali. To su sun rubuta sun ce Sayyidina Ali sauro ne. Yau da a littafin Ahlus sunna aka rubuta an ce wa Sayyidina Ali sauro, da me kake tsammanin zai faru? Shi yasa muka ce babu haɗi ta fuskar daraja tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, babu haɗi. Ba kuma ƙasƙanta daraja Sayyidina Ali muke ba, a'a, saboda addinin Musulunci ana samun ɗaukaka a gurin Allah ne ba dan kana da alaƙa da jinin manzon Allah ba, sai dan aikin da kai ma Allah, in dai ba ikhtiyari ba ne na annabta. Wannan kuma annabta Allah ne kawai ke ganin dama ya zaɓa. Ko da Allah ya aiko annabi, Sayyidina Ali yadda suka faɗa nan yana ƙaramin yaro, amma sai na Abubakar da shekara 38 a duniya. Tazarar annabi da sai na Abubakar shekara 2 ne. Shi yasa ta fuskar shekaru da experience da gogewa, ko da annabi ya bar duniya, al'umman nan ta fi buƙatuwar sai na Abubakar ya jagorance ta sama da sai da na Ali, saboda gogewarsu da experience ɗinsu na rayuwa ba ma ɗaya ba ne. Amma sun zo sun mai da addini ya koma sai ka ce siyasa. Kuma yin haka da annabi ya yi ya bar duniya, sai na Abubakar ya zama shine zai jagoranci al'umma tare da sai na Ali ya yi kusa da shi ta fuskar jini. Wannan ya nuna wa duniya cewa da gaske annabi addini ya karantar, ba ɓangaranci ba. Masu zagin addinin Musulunci da sukarsa, lahi da ya bar sai na Ali akan kujerar, da sai sun koma suna cewa annabtar da wani zai zo da ita ma da ya tashi bai bi kowa ba, kanin shi ya dora. Yanzu wannan almustashriquna orientalist da suke zagi, ai yana cikin hikima ta Allah da yasa Allah ya tsarawa annabi cewa zai auri mata zaurawa da waɗanda ba zaurawa ba. Ba Qur'ani ya faɗa cewa sai ya bace mu abakara ba? To me hikiman, me yasa annabi da ya tashi Allah bai tsara ya auri ƴan mata ba? Hikimar da ke ciki, sai yasa Nana Aisha ce kaɗai ya aura budurwa, sai ya zamanto da yawan su sun taɓa yin aure. Wannan sai ya karantar da duniya cewa duk auren da annabi auren maslaha ya ba auren sha'awa ya ba. Wannan dalilin yasa bai tara mata waɗanda ya aura ba su zama ƴan wa ƴan mata, sai zaman wacce ya aura tana budurwa ɗaya ne. To da kuma wannan abin ya faru yadda su ƴan Shi'a suke cewa, to da yanzu kuma maƙiya Allah da wannan za su zagi addinin Musulunci, za su ce mutumin da ya zo shi ya sa ka ga ai yana cikin hikima ta Allah da Allah ya ba annabi ‘ya'ya tun daga kan Ibrahim, Abdullahi da Alƙasim, sai Allah ya hana kowa rayuwa. Tun suna da rai annabi ya binne su da kanshi, saboda kar annabi ya bar duniya. Yanzu inda annabi ya bar duniya ya bar Alƙasim da Ibrahim da Tahir, to yanzu Sayyidina Ali ne ya fi cancanta ya zama shugaba bayan annabi ko su? Kaga su yanzu, ko ba haka bane? To kuma in aka samu haka, wallahi wasu na iya tada rigima sai ce to annabta ma bata kare ba, tunda wannan dan annabi ne, to daga nan annabta za ta dora. Kaga shi ma annabi ne. Haka za a iya samun wannan ko ba za a iya samu? To Allah duk sai ya hana wannan. To sai suka ce ya ce wa qala innani minal muslimin. Fa qalu, sai suka ce wallahi al-kufru bina aula mimma nahnu fihi. To gaskiya tunda an yi haka, mu mu zama kafare ma yafi sauƙi akan abin da muke gani. Fasaru, sai suka tafi. Faqalu lahuma, sai suka ce musu rago, wa khawwafahuma, suka tsoratar da su, bi ahli Makka, ga mutanen Makka. Fa'aradu lahuma, sai suka bujuro musu, yana nufin Abubakar da Umar. Wa gallazu alaihim al'amr, suka girmama musu al'amarin. Faqala Ali, sai suka ce Sayyidina Ali sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa mada, sai ya tafi. Falamma dakala Makkata, lokacin da suka shiga Makka, yana nufin Abubakar da Umar, akbar Allahu nabiyahu bi qawlihim li Ali wa bi qawli Ali lahum, sai Allah ya ba annabi labari an fa haɗu ga abin da suka ce, shi ma ga abin da ya ce. Fa anzalallahu bi asma'ihim fi kitabihi, sai Allah ya saukar da sunayensu a cikin littafin shi. Wa zalika qaulullahi, wannan shine faɗin Allah, alam tara, wato ilal ladina, alam tara har zuwa alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Sai suka ce wa inna ma nazalat, ta sauka ne, alam tara, baka gani ma, ila fulanin wa fulanin, zuwa ga wani da wani. Suna nufin ta sauka akan Abubakar da Umar ne. Haka suke. Wani gurin sai kaga ana saka yawa ana cewa fulanu wa fulanu laqu Aliyan wa Ammaran, sun haɗu da Sayyidina Ali da Ammar. Faqala, suka ce inna Aba Sufyan wa Abdullah bin Amir wa ahla Makkah qad jama'u lakum. Da Abu Sufyan da Abdullah bin Amir sun haɗu da mutanen Makka, fakhshawhum, ku ji tsoron, amanu summa kafaru ila akhir al-aya. Sai suka ce fa hadha awwalu kufrihim, wannan shine farkon kafircin da Abubakar da Umar suka fara yi. Wal kufru sani, kafirci na biyu, an fahimta ai, hina qala annabi, lokacin da annabi ya ce yatlu alaikum min hadha shib, daga wannan kwarin yanzu wani zai bullo, rajulun, wani mutum, fa yatlu alaikum biwajhihi, zai bullo muku da fuskarsa. Fa masaluhu inda Allah ka masali Isa, watankwacin sa a wajen Allah kamar annabi Isa ne. Lam yabqa minhum ahadun illa tamanna an yakuna ba'da ahlihi, ba wani mutum ta cikin su sai da ya gurin ina ma a ce wanda zai bullo yana cikin sashen iyalansa ne. To ana cikin wannan lokacin shikenan, fa'ida bi Aliyin qad kharaja wa tala'a bi wajhihi, sai ga sai na Ali ya bullo. Wa qala, sai manzon Allah ya ce huwa hadha, wannan shine. To fa kharaju, sai suka fita gidban suna fushi. Wa qalu, suka ce ma baqiya, yanzu ba abin da ya rage illa an yaj'alahu nabiyan. Wai duk matsayi, wai Abubakar da Umar ne ke faɗa, wai duk matsayi yanzu sai na Ali ya babbaki komai annabi ya ce shi.
Saboda haka yanzu ba abin da ya rage shine annabi ya ɗauko shi ya ɗora shi ya zama annabi kawai. Suka ce wallahi ruju'u ila alihatina khairun mimma nasma'u minhu ibn ammihi. Wai suka ce wai wallahi gara su koma suna bautar gunki da yadda suke ganin annabi yana fifita Sayyidina Ali. Wala yasuddanna aliyan in dama hada. Kuma mun fahimci lallai in dai Sayyidina Ali yana da rai to sai ya toshe mu. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da walamma duriba ibn maryama masalan idza qaumuka minhu yasuddun yasuddun yasuddun. Sai ya ce fa hadha al-kufr asani, wannan shine kafirci na biyu da suka yi. Wa ziyadatul kufri, kafircin da suka ƙara yi kuma na uku shine innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Fa qala annabi, sai manzon Allah ya ce ya Ali, ya kai Ali, asbahata wa amsaita khairul bariya. Yanzu an waye gari, yamma ta yi, ka zama kai ne khairul bariya. Fa qala lahu an-nas, sai mutane suka ce huwa khairun min Adam wa Nuh wa min Ibrahim wa min al-anbiya'i, shine mafi alheri akan Nuhu da Ibrahim da annabawa. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Qalu, sai suka ce fa huwa khairun minka ya Muhammad, to shine mafi alheri akan ka. Wa qala Allah, sai ce ai Allah ya ce qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Wani ne ya taba ne? Ba wanda ya taba. Daga ina? An fahimta yi. To wai sai ya faɗi wannan. To a lokacin ne sai ya ce walakinnahu khairun minkum, sai da duk ya fi ku alheri. Wa dhurriyyatuhu khairun min dhurriyyatikum, zuriyarsa ta fi zuriyar ku alheri. Wa man tabi'ahu khairun mimman tabi'akum, wanda ya bi ku mabiyansa sun fi mabiyanku alheri. To wai lokacin ne faqamu gidbanan, sai ragowan sahabban nan da aka faɗa wajen mutum 17 suka miƙe suna fushi. Wa ƙalu, suka ce ziyadatun. To wannan shine ƙarin, shine arruju ila al-kufr ahwan alaina mimma yaqulu ibn ammihi. Wallahi gara mu koma bautar gunki da matsaya annabi yana ta faɗa falalar Sayyidina Ali haka. Sai suka ce wa zalika qaulullahi thumma zdadu kufran. To wannan shine faɗin Allah cewa sayyidina Abubakar da Umar sun yi imani, suka zama kafirai, suka sake yin imani, suka sake zama kafirai, sannan suka sake tsunduma cikin kafirci. Wannan shine abin da ke cikin littattafan mutanen nan ‘yan Shi'a. Mun kuma ba radda za mu yadda wanda bai yadda da musuluncin Abubakar ba, wallahi mu yadda da musuluncinsa, sannan mu ɗauka cewa ya yadda mu musulmi ne. Shi yasa har gaba da abada ba wanda ya sai kira ɗan Shi'a taro, ya kira ni taro, ya ce wai a zo a taro, wayan tare taron musulunci. To me za a yi? Wani musuluncin za a yi? Ai bai ma yi wa abubuwan nasu suna da yawa. Yanzu wannan matsalar imamancin ce fa ta kai. Bari mu saka wannan mu ji irin wancan, ku sake ji cikin irin waɗannan maganganun da suke faɗa tare da lokaci yana damfara mu. Yasa muka ce to dole mu ƙabalci gaskiya da kuma ƙarya. Barin mutanen nan su gaba da yin waɗannan abubuwan a wannan watan suna yaudaran mutane, wallahi ba zai yi ba.
Wani katon banza Abubakar wai shi an na ɗai, sannan Umar, sannan Usmanu. Wani katon banza Abubakar wai shi an na ɗai, sannan Umar, sannan Usmanu, sannan Ali, wai a hadisin Ahlul Bait. Amma muna mamaki.
Kun ji kalmar da ya fara da ita, wani ƙaton banza wai shi Abubakar shine na ɗaya. Wani ƙaton banza. Eh, alga ta malam, nan cikin mu da Allah wa za a kalli uban shi a ce ƙaton banza ba rigima ba? Eh, ka gani? To ko kai din ba wai a ce ma ba kai din ku haɗu da mutum a hanya ya ce maka kalle ka ƙaton banza, wallahi sai an yi rigima.
Sosai.
To amma fa bari mu saurari wannan.
Wani katon banza Abubakar wai shi an na ɗai, sannan Umar, sannan Usmanu, sannan Ali, wai a hadisin Ahlul Bait.
Amma muna mamakin son ahlul baitin yan dariƙa, mazhaban ka Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanabila da sauransu, aqidan ka Ash'ariyya ko Maturidiyya ko ahlul ko aqidan salaf, amma kuma kana son ahlul baiti baka ne aqidan su, kana son ahlul baiti baka bin mazhaban su.
Na'am, shin Imam Ali idan ya yi zuhuri zai dawo da wannan haƙƙi na mahaifiyarsa sai da Zahra?
Ai wannan magana Imam alaihi salam ya ƙare ta ce mizani da Fadak, ya ce wani haƙƙi ne wanda aka zalunta ya tafi inda Allah, wanda ya zalunci ya karɓi sakamakon zaluncin shi ga Allah. Ba zai yi su amshi wani abu da Allah ya azabtar da azzalumi a tun rayuwarsu na barzahu ba, sannan kuma su kuma su kwaci su amshi wannan abin ya dawo musu. Saboda haka sun ƙare da wannan kadiya din.
Na'am.
Yawa, kamar yadda Fatima Zahara sala ita ce aikan ce na bar maka shi ga yanan raƙumi da akala har wanda zan haɗu da kai ranar kiyama.
Na'am.
Eh, wanda zai zo ya amsa kenan ya tada maganar Fatima Zahara salam ya.
Wannan wani ilzami ne. Kun san shi wannan mai zagin nan, mun taɓa yin muƙabala da shi akan matsalar gadon na Fatima da akan Fadak. Cikin ilzamin da na mai, na ce abin da yake rubuce a littattafanku cewa na Aisha da Hafsa su suka kashe manzon Allah da plan ɗin Abubakar da Umar, kuma zan karanto yanzu, kuma in na karanto kuma zan samu riya. Sai na ce mai ai gana na Fatima ta taho maganan gado a bata, amma me yasa idan da gaske ne yadda kuke tuhuma cewa Aisha da Hafsa su suka kashewa, ya aka yi bata tafi neman jinin babanta ba amma ta tafi neman gado? Ya aka yi? Ko da ya zamanto kun nuna wa duniya ba ta da tarbiyya, kuɗi ne a gabanta, ko kuma ya zamanto ƙarya ne ba a yi ba, ko kuka ƙirƙiri wannan don ku ɓata matan annaba idan duniya. Dole cikin biyu sai an yi ɗaya. Ita ƙadira ita ya ɗauko yake tattauna.
Sannan muna son malam a ƙara yi mana ƙarin bayani akan zaka ji ƴan uwanmu a Ahlus Sunna.
Mun faɗa matsalar gadon nan cewa da annabi ya rasu, ‘yan Shi'a akwai haƙiƙa ɗaya da suka ɓoye wa duniya wanda ba za ka sani ba. Na rantse da Allah, akwai matsalolin da na idrakin su ban taɓa ganin su a wani littafi ba, sai dai a littattafansu da nake karatu karatu na kai tsaye, cewa yanzu yadda ta taho wajen Abubakar ta ce ya bata, ko kun san na Fatima ita ma Abbas baban annabi ya je wajen ta neman gado ya ce ta bashi. Amma yan Shi'a ba za su iya faɗa wa'annan ruwayoyin ba, kuma mu mun karanta su, mun san adadin abin da aka ce annabi ya bari a hannunta. Yadda ta taho nema gurin sayyidina Abubakar ya ce ba zai bata ba, don haka annabi ya ce a yi wannan. Kuma shine da ta je wajen Abbas baban annabi ya je gurinta ya ce ta bashi, ita ma ta ce ba za ta bashi ba saboda ga yadda annabi ya ce a yi. In kun ce nan gurin hukuncin da duk kuka yi, dalilin na Fatima na rashin ba Abba shine dalilin Abubakar na rashin ba Fatima. In kun hukunta yar annabi ce, can kuma uban annabi ne. Duk hukuncin da kuka yi a nan, in kun isa, tunda ku yan iska ne ba ku da mutunci, ba haka ba ne? To bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa. Bari ku ji.
Ma'ana ɗariƙa za ka suna nuna sun fi musan Ahlul Bait alaihi salatu wasalam, amma idan an taso akan kadiyar Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa, sai ka yi kamar ma ba su yi imani akan iyalan gidan manzo Allah su aka bar wa wannan jagorancin ba.
To, wannan kutar gano waɗanda ke ganin su suna addini, su sun su gaya ma wannan. Ita kwan ɗan ɗariƙa ya tabbatar da addinin sa tukuna ma. Mun gaya muku a imma alaihi salam sun yi baran baran da su, ko ce a'a su suka zo da addini. Ala ayi halin shi ganin yake yi ke baka san komai ba. Kai ba ma masoyan ahlul baiti kake ba. Amma muna mamakin son ahlul baiti yan dariƙa. Mazhabar ka Ash'ariyya ko Maturidiyya, aqida abubuwan mazhaban ka Malikiyya ko Shafi'iyya ko Hanabila da sauransu, aqidan ka Ash'ariyya ko Maturidiyya ko ahlul ko aqidan salaf, amma kuma kana son ahlul baiti baka ne aqidan su, kana son ahlul baiti baka bin mazhaban su, kana son ahlul baiti ka yadda wani katon banza Abubakar wai shi an na ɗai, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali, wai a hadda son ahlul baiti. Wannan barkatattun mutane wanda zai tsaya yana masa wani shi da aiki.
Wannan kai wani malami ne ya fito yau da wuce sati ɗaya ba daga nan Kano. Already kullum lokaci za ka ji malam ana ce masa yana faɗan darajar Sayyida Zahra da Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein. Amma sai da a zo ƙadiyar Abubakar da Umar, gaba ɗaya ya bar wannan ƙadiyar na iyayen gidan man Allah, ya koma kan cewa shi yana son ya mutu har ga Allah akan cewa waɗannan mutanen masu falala ne.
To shine bambancin mu da su. Muna da wula'a, ba su da wula'a. Muna da bara'a, ba su da bara'a.
Na'am. Na'am. Muna godiya
To shi kenan, na gode sosai mana, muna gode.
Allah ya riko da hannu.
Amin, amin, na gode sosai. Ba sai da sai. Allah ya shi.
Kun ji? Wilaya. Kuma abin da suke nufi da walaya, wa'annan tsarin mutum 12n dole ka yadda Allah ne ya naɗa su. To kaso wanda ya yadda da tsarin, kaso su. Duk kuma wanda bai yadda da tsarin ba, ka kafa gaba da shi da zaka kafa gaba da kafirin da ya yadda da Allah da Annabi. Shine alwala wal bara'u a wajen su. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ba tare da abubuwan da za mu yi ta faɗa suna nan da yawa, amma in mun zo a inda za mu cike da lakcocin da za mu ci gaba da cikin wannan watan, ita ce ƙadiyan waye kashe al'imamu Hussein. An fahimta yi? So yanzu abu na ƙarshe da zan rufe da shi yanzu ita ce wannan matsalar da na faɗa. Yanzu za ka yi mamaki, algata malam, a ce maka mutum musulmi yana tuhumar matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa tana da hannu gurin kisan wa wajen kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin zai baka mamaki ƙwarar gasken gaske. Barin saka wannan shi, sannan sai yanzu in karanto a littafi ku ji ga maganar da yake faɗa.
Sun tattauna za su kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan na yi sa, na faɗi wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashiful Asrar, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Karatu da ya
Kun ji, da Nana Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su suka haɗu suka kashe manzon Allah. Talga ta malam, da Allah, kai yanzu ba kisa ba, ka ji kawai an faɗa wa Annabi wata magana, yadda abin yake ɗakin zuciyarka. Ina kuma ga wanda za a ce maka wannan shi ya kashe Annabi? Eh, da Allah, mutumin da ya kashe Annabi, kana da tabbashi ya kashe Annabi, faɗa min ta yaya za a yi ku ƙaunarsa ta shige ka ko misƙala zaratan a zuciyarka? To wannan ita ce aƙidar da suke kafa wa mabiyansu in sun koma gefe, cewa da sai na Abubakar, wa'incan ragowar wasu ba sa iya fitowa fili su faɗa, sai dai su yi ishara, su yi taƙiyya, su yi kame-kame. Amma wasu a inda suke ganin babu maslaha su yi taƙiyya, ire-iren waɗannan su suna fitowa ƙarara su bayyana irin wannan aƙidan cewa matsayinsu kaza ne. Magana ta ƙarshe da zan karanto wannan littafin a gashi da wannan littafin nasu, wayannan Tafsirul Qummi ne, Tafsirul Qummi li Abil Hasan Ali bin Ibrahim al-Qummi min a'lam al-qarn al-thalith al-hijri. Mai wannan babban littafin nasu na hadisi, Kulaini mai Usulul Kafi, wanda ya wannan tafsirin malamin wannan ne. Kaman a ce maka Ibnu Abi Shayba mai Musannaf, kaga malamin al-Imam al-Bukhari ne ko? To wanda ya wannan tafsirin malamin mai Usulul Kafi ne. To riwayar akwai ta anan a Suratul Tahrim, sannan ga riwayan anan akwai ta a cikin wannan littafin na shi wannan malamin Hashim al-Bahrani. Bari ku ji abin da yake faɗa cikin Suratul Tahrimi ƙarƙashin ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik, cewa sun maƙala Ali bin Ibrahim, shi Ali bin Ibrahim al-Qummi mai wannan tafsiri, shi ya kawo cewa kana sababu nuzuliha, wai dalilin sauka wa'annan ayoyin, anna Rasulullahi kana fi ba'd buyutin nisa'i, Annabi yana sashen gidajen matansa. Wa kanat Mariyatul Qibtiyya ma'ahu takhdimuhu. Mariyatul Qibtiyya tana tare da Annabi, tana masa hidima. Wa kanat zatu yawmin, wata rana, fi baiti Hafsa, tana ɗakin Hafsa. Fa dhahabat Hafsatu fi hajatin laha, sai Hafsa ta fita, tunda mun san ai Mariyatul Qibtiyya baiwa ce ko, to sai Hafsa sai ta fita ta je ce wani abu ta dawo. Fatanawalaha Rasulullahi Mariyata, sai manzon Allah ya yi amfani da Nana Mariya. Fa alimat Hafsatu bizalika, ita kuma Hafsa da ta dawo sai ta gane haka. Fagad ba sai ta fushi. Wa aqbalat ala Rasulillahi, ta fuskanci Annabi, wa qalat, ta ce: "Ya Rasulullahi, hada fi yawmi wa fi dari, ka zo kai wannan a ɗaki na, a ranan kwana na, wa ala firashi, kuma akan shimfiɗa ta." Ba sai mun yi amfani da kalmomi tsaurara ma, in an fahimci saƙon an gane alaƙa ta mace da namiji. Fastaha ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama minha, sai manzon Allah ya ji kunyan maganganun da Hafsa ta faɗa mai. Faqala, sai ya ce: "Kuffi, ki kame bakinki. Faqad haramtu Mariyata ala nafsi, daga yau Mariya duk da baiwa ta ce, to na haramta wa kaina ita." Wai shine ma'anar lima tuharrimu, dan me zaka haramta wa kanka ma ahallallahu laka, abin da Allah ya halatta maka? Wala ata'uha ba'da hadha abadan, bazan sake saduwa da ita ba bayan wannan. Wa ana ufdi ilayki sirran, to zan faɗa miki wani sirri. Fa in anti akhbarti bihi, abin da zan faɗa miki ke Hafsa, in kika fita kika ba da labari, to fa alayki la'natullahi wal mala'ikatu wan nas ajma'ina, tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutanen duniya ta tabbata akan wa? Akan ki. Ina fata an fahimta. Haka ta faɗa. Ina na nake jin ƙara ne ko ta faɗi ne? Ta ce haka haka ta faɗa. Shikenan sai ya ce mata to, faƙala, sai ta ce: "Na'am, faɗa mu." Ba zan faɗa ba, kuma na yadda in na faɗa tsinuwan Allah da mala'iku da mutanen duniya ta tabbata a kaina. Faƙala, sai ta ce: "Ma huwa, me?" Faƙala, sai manzon Allah ya ce: "Inna Ababakar yalil khilafata min ba'di, Abubakar fa zai zama khalifa bayana, thumma min ba'dihi Umar abuki, sannan bayan shi Umar babanki." Faƙala, sai ta ce: Man akhbaraka bi hada? Waye ya faɗa maka wannan abin zai faru? Qala, sai ya ce: "Allahu akbarani, Allah ne ya faɗa min cewa bayan na bar duniya to za su ƙwace khalifanci bayan na naɗa Sayyidina Ali." Fa akbarat Hafsatu Aishata min yawmiha bi zalika. Kaga akwai alƙawari, Annabi ya ce kar ta faɗa, in ta faɗa tsinuwan Allah da mala'iku su tabbata. To yanzu Hafsa sai ta zo sai ta ba Aisha labarin ga abin da ya faru. Wa akbarat Aishatu Ababakarin, ita kuma Aisha sai ta zo ta faɗa masa na Abubakar. Faja'a Abubakar ila Umar, shi kuma Abubakar sai zai samu Umar. Faqala lahu, sai ya ce mata: "Inna Aisha ta akhbaratni, ina na Aisha ta ban labari, ita kuma labarin an Hafsata, daga Hafsa, ta ce kaza, ta ce kaza, amma wala asiqu bi qawli hani, ban yadda da maganganunta ba." Kaga magana biyu, bai yadda da maganan Hafsa ba saboda makaryaciya ce kenan. Fasal anta Hafsa, kai dai ka tambayi Hafsa da kanka. Fada Umar ila Hafsa, sai Umar ya zo wajen Hafsa. Fa qala laha, sai ce mata: "Ma hadha alladhi akbarat anki Aisha? Me gaskiyar labarin da Aisha ta faɗa ta ce ke kika faɗa mata?" Fa ankarat zalika, ita kuma sai ta mutu ce: "A'a, ban faɗa mata ba." Wa qalat, ta ce: "Ma qultu laha min dalika shay'an, ban ce mata komai ba." Fa qala laha Umar, sai Umar ya ce: "In kana hadha haqqan, in dai da gaske ne kin faɗa mata, fa akhbirina, to ki faɗa mana, hatta na taqaddama fihi, mu tsaya mai tunanin to me za mu gabatar yanzu akan wannan lamari." Fa qala, sai lokacin tace: "Na'am, eh, gaskiya Annabi ya faɗa mu." Yanzu daga lokacin tunda sun yi alƙawari da Annabi ya ce in ta faɗa tsinanniya ce, yanzu ta zama wa a aƙidar Shi'a. To lokacin ne faƙalar, sai ta ce: "Na'am, qad qala zalika Rasulullahi, manzo Allah tabbas ya faɗa mu." To fashtama arba'atu, to lokacin ne mutum huɗu sai suka taru, yadda kaji wannan arnan yana faɗa, ala an yasummu Rasulullahi, akan cewa su sawa Annabi guba su kashe shi. Fa nazala Jibra'ilu ala Rasulillahi bi hadhihi sura. To lokacin ne sai mala'ika Jibril ya sauka da wannan sura.
Sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, ya'ani qad abaha Allahu laka an tukaffira an yaminika. Allah ya halatta maka kai rantsuwa. Kenan yanzu akan qadiyar Mariyatul Qibtiyya ce ne ya haramta wa kansa, akan shi zai yi me? Akan shi zai yi kafara. Shine wallahu maulakum wa huwa al-alimul hakim. Wa id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisan falamma nabba'at bihi, shine ay akhbarat bihi, wa adharahu Allahu alayhi, yani adhara Allahu nabiyahu, Allah ya bayyana wa annabi ala ma akhbarat bihi, akan abin da ita Hafsa ta ba da labari, wa hammu, da himmar da suka yi, bihi min qatlihi, na kashe annabi. Arrafa ba'dahu ay akhbaraha wa qala, ya ce lam akhbarti bima akhbartuki bi, ko lima akhbarti bima akhbartuki bi, dan me kika ba da labarin abin da muka yi a matsayin sirri cewa ba za ki faɗa ba kika faɗa? Wa'annan mutanen Allah ya tsine musu albarka. Wa'anda masu wa'annan littattafan ma kaɗai su rubuta wannan su ajiye wa al'umman musulmi wannan a matsayin littattafan addini, Allah ya tsine musu albarka. To ka faɗa min ta ina ne kan musulmi zai haɗu ku zo ku yaudari mutane ku ce a zo a haɗu da wannan ƙazantan a littattafan ku ba ku kawar da ita ba, kuma ku ce a yi mai a haɗu? Ta ina za a haɗu? Ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa ina faɗa muku bitta'aki, duk wanda kaga yana rarrage fa kan aƙidar shi a ɗayan biyu ne, ko baƙin jahili ko munafiki. Amma wallahi mu da muke karanta littattafansu ba mu da kowane uzuri a gaban Allah, ko za a samu a niƙi a inji. Mu da muke karanta hujja ta tsaya akan mu. Shi yasa wani lokaci na faɗa, in na ɗauki littafin mutanen nan ina karantawa, in na zo wani gurin ni kaɗai kana iya gani na a ɗaki na dariya. Wani lokaci kuma in na zo kan wata matsalar, idan haushi ya kama ni, daga nan na rufe karatun na tashi, saboda abu ne da zaka gani hankali ba zai ma iya ɗauka ba, amma sai ka gan shi a littattafan shi, a wai a littafin addini ta ina? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Saboda haka duk waɗannan haka suke faɗa. So daga wannan duk ɗaliban da za su yi bincike a littattafan shi aka fahimci mabda'in rigiman mu da su daga cewa ne fa an naɗa mutum 12, su za su zama jagorori bayan annabi ya bar duniya, ragowar sahabbai suka
Abin da 'yan fashi a suka kenan, suka riƙe Ali saboda shi ne wanda suka tabbatar annabi ya jagorantar akan musulmi. An gaba ta malam, kana maganar zagin sahabbai, su Ahlul Bait ba sahabbai ba ne? Bugu da ƙari kuma jinin manzon
To ka gani, saboda shi aka jagorantar, shi zai shugabanci al'umma bayan wa. Wala ba kaskantarwa ba ne, ba wulakantawa ba ne. Mu abin da muka koya a rayuwar Sayyidina Ali da kanshi, a rayuwarsa da yayi, shi ya yarda cewa shi ba tsarin Sayyidina Abubakar ba ne ko gurin daraja. Shi yasa a cikin Quraishu kakaf wanda ya fara haifan ƴaƴa ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman a jere, Sayyidina Ali ne. To cikin haƙiƙar da suke ɓoyewa wanda ba sa so a sani, a Karbalan nan da zuriyar da ba a kashe ba aka kashe a gurin da sun rayu a duniya, duniya ta san su, da gabar da suke so su kulla a duniya ba za ta kullu ba. Domin kowa ya sani yau idan wani ya haifi ɗa ya ce masa ya sa masa suna Musa da ma'anar laƙabinsa Asadus Sunna, dan Allah ƙauna ce zai sa ya sa ɗan ko ƙiyayya? Ƙauna ce. To sai na Ali ya haifi ɗa ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman, dan Allah ƙauna ko ƙiyayya? Al-Imamu Hassan ya haifi ‘ya'ya ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman, ƙauna ce za ta sa haka? Al-Imam Husaini a Karbalan nan da aka kashe shi tare da shi akwai waɗannan ‘ya'yan da suke da waɗannan sunan, ‘ya'yan Ali, wasu ‘ya'yan shi aka kashe da waɗannan sunan. Lala in waɗannan mutanen mutanen banza ne yadda shi'a suke faɗa, ta yaya za a sai na Ali ya haifi ɗa ya sa mai Abubakar? Ta yaya zai haifi ɗa ya sa Umar? Ta yaya zai haifi ɗa ya sa Usman? Ta yaya al'imamu Hassan zai haifi ɗa ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman? Ta yaya al'imamu Husaini zai haifi ɗa ya sa Abubakar, Ya sa Umar, ya sa Usman. To karatu ne zai sa ka gane wa'annan mutanen yana cikin plan ɗinsu a kashe su a Karbala don kasu wanzu a doron ƙasa. In sun girma, sunayensu ya zama sanannu cikin al'umma. To ana ce maka an yi kaza, tambayar da za ka fara yi shine ta yaya aka yi? Yanzu ka taɓa ganin ɗan Shi'a? Yanzu ni a gidana ina da Ali da ma'anan Haidar, ina da Fatima, ina da Hassan, ina da Husaini. Dala me yake nuna? Abin da zai nuna maka, aka kawo mana ɗan Shi'a da ya shiga Shi'a ya haifi ɗaya sa suna Abubakar, saboda ya ko Umar. In ka ga ya sa Usman, to ba wancan Usman bin Affan ba, Usman bin Maz'un shi suke nufi. An fahimta ai? Saboda sun riga sun ɗeba tsammani daga wa'annan, wannan yasa ko sunansu ba za su iya sawa ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka gobe Laraba mu haɗu da ku zama na biyar a masallacin mai Ingila. Allah ya ji kanshi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.